Tofa turkashi. Masu sauraro, kafin mu gangara kan tsokacin shehin malamin Shek Profesa Ahmad Makari akan abin da yake kaiwa yake komowa tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Isra'ilawa, ɗauke muke da wasu rahotanni da ɗumi su daga jamhuriyar Nijar kan batun fiddo da wata sabuwar takarda daga ofishin ministan harkokin wajen ƙasar jamhuriyar Nijar, Bakar Ya'u Sangare. A yanzu haka dai daga jamhuriyar Nijar ɗin dai zance ake na sabuwar takarda da ta fito daga ofishin ministan harkokin wajen jamhuriyar Nijar kan dukkan ambasadoji da su rage ma'aikatan da suka ɗauka aiki a ƙasashen waje, inda wannan takarda suka buƙaci ma'aikatan da za a ɗauka kan su wuce mutum 5 wanda za su yi aiki a ƙarƙashin dukkan ofishin wani ambasada da ke wakiltar jamhuriyar Nijar a duk kowace ƙasa. Yin hakan zai kawo sauƙi da kuma zirarewar kuɗaɗe a cikin ofishin jakadancin ambasadojin jamhuriyar Nijar ɗin da ke dukkan wata ƙasa. Wannan lamari ne dai da ka iya cewa al'umma sun fara tofa albarkacin bakinsu bisa wannan mahanga ta gwamnatin CNSP ɗin wacce suka ɗauka daga ofishin ministan harkokin wajen jamhuriyar Nijar ɗin. A don haka muna tare da ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya a jamhuriyar Nijar, inda ya tofa albarkacin bakinsa kan fito da wannan takarda, kamar yadda za ku ji daga bakinsa.
Assalamu alaikum warahmatullah. Zancen takardar da ta hito daga ofishin Tonton Bakari Ya'u, ministan na harkokin waje namu na Nijar, da ta ce duka ambasad na Nijar da suke ƙasashen waje nan su rage yawan ma'aikata wanda suka ɗauka a cikin ƙasashen da suke. Kamar da yadda muka gani, takarda ta hito daga ofishin ministan na harkokin waje namu Bakari Ya'u Sangare, da ya aika ma dukkan ambasadorori namu na ƙasashen waje na cewa ma'aikatan da suka ɗauka a cikin wannan ƙasashen kasu wuce mutum 5. Mutum ɗaya secrétaire ya zamanto ya iya langue biyu in zai iya kenan, ko Faransai Anglais ko Faransai Arab, daga yanayin ƙasan da suke. Chauffeur guda biyu, cuisinier guda masu yin abinci, mai tsafte-tsafte a residence a gidan da ambassador yake zama guda. Wannan abu ne mai mahimmanci wanda mun gani ambasadorori da yawa in an aika su sai kaga ko suna da wasu mutane da suke son su ɗauka, ko kuma suna da wasu yara, ko suna da wasu mutane da suke cuwa-cuwa da su idan gari, sai su yi musu wuri a cikin ambassade su ce sun ɗauke su aiki, su aikata ga Nijar su ce dan ana buƙata. Yawanci ƙarya ne, yawanci yaudara ne, yawanci ɓata kuɗin ƙasa ne. Muna jinjina wannan letter da ta hito daga Bakariya Sangare na cewa a kare. Abu biyu ne za a kare a nan in dai an kula da wannan takardar. Za a kare wasa da kuɗin ƙasa, sannan kuma za a kare cuwa-cuwa da ambasadorori suke yi tare da idanun gari na ƙasashen da suke. Mu duka yanzu aikinmu ne da muke diaspora, da muke ƙasashen waje, duk ƙasashen da muke, mu sa ido mu tabbatar da cewa wannan abun ya wakana, tun da mu ne idanun hukuma. Daga nan zuwa premier juillet kenan, nan da sati 2, premier juillet, dole kawai mutum 5 ne kadai a cikin kowace ambassade na mutane wanda aka ɗauke su. Kuma nan ba ana maganan diplomat ba wanda aka aiko su daga gida, wanda aiko su daga gida wannan decision kin Niger ne. Ana maganan wanda aka ɗauke su a cikin ambassade daga mazaunan Niger ko kuma ma étranger da suke aiki a cikin wannan ambasadorin, kasu wuce mutum 5. Mu sa ido mu diba, mun san duka cuwacuwan da ake a ambasadorinmu daban-daban na duka ƙasashe daban-daban. Mu sa ido, in mun gani premier juillet watan nan mai zuwa ya zo kuma akwai fiye da mutum 5, wala mu hito mu faɗi kowane ambasadar ne, mu tona asiri, tun da haƙƙinmu ne, haƙƙin ƙasanmu ne na cewa a kare, kuma haƙƙi ne na cewa ministry ya sabko da decision, to ka ai wasa da ita kenan. Mu diba ambasadorin mu duka, sannan mu diba mu bibiya har shi kanshi minister kin ya hiddo takarda ne kuma da gaske zai bibiye ta, ko kuma kawai ya hiddo takarda ne shi ma dan a yaudar 'yan ƙasa. Kenan haƙƙinmu ne yanzu mu 'yan ƙasa mu sa idan mu mu zamanto muna dibawa, in abu an ce za a yi shi ba a yi shi ba, mu hito mu maganta dan na bisan bisa su masu saurara, dan dole a samu a gyara. Muna jinjina wannan decision daga ministan Affaires étrangères, kuma muna fatan ita ce wannan farkon da Na ƙara gyara mu, tunda a Nijar yau babban abin da muke kuka da shi shine shari'a da diplomasiya. To muna fatan za a kula sosai a gyara wani abubuwan. Mun gani wajen shari'a har an ce za a fara caravan na sensibilisation, na wayar da kai ga talakawan Nijar, ga 'yan ƙasa a cikin ƙasa, da 'yan ƙasa su san haƙƙin su, menene za su yi, menene za su kare da haƙƙin su duka na harkar shari'a. To da fatan za a ɗauki hanya mai kyau ta gyara diplomasiya, ta gyara shari'a, don ƙasarmu ta samu ta gyaru, mu ma mu ci gaba, ya zamanto an yi adalci a duka abin da ake tafiya. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.
To Allah shi kyauta, Allah kuma ya samu dace, Allah kuma ya ƙara wa jamhuriyar Nijar ɗaukaka ta fuskar tattalin arziki, ta fuskar tsaro, ta fuskar gudanarwa daga wannan gwamnati mai albarka ta CNSP. Batu ake daina fiddo da takarda zuwa ga ofishin dukkan wasu jakadu da suke aiki a ofishin jakadancin kowace ƙasa na jamhuriyar Nijar akan batun rage ma'aikata kar su wuce mutum 5 domin kula da kuma inganta harkar zirarewar kuɗaɗe a cikin ofisoshin ambasadojin na ƙasashen waje. Da wannan dai za mu ce Allah ya taimaki gwamnatin jamhuriyar Nijar, ya taimaki gwamnatin CNSP. To masu sauraro, za mu gangara gabas ta tsakiya kan abin da yake kaiwa yake komowa, yaƙin jamhuriyar Iran da kuma ƙasar Isra'ilawa ta Yahudawa ƙarƙashin jagorancin Benjamin Netanyahu, wanda a yanzu haka dai malamai suka fara tofa albarkacin bakinsu akan wannan rikici, inda muke ɗauke da shehin malami guda daga cikin manya-manyan jigajigan malamai a ɓangaren Tijjaniya, Prof. Ahmad Makari, wanda ya tofa albarkacin bakinsa akan wannan rikici da ya ƙici ya ƙi cinyewa, wanda a yanzu haka dai jamhuriyar musulunci ta ƙasar Iran ke ci gaba da kai farmaki tare da kashe ilahirin al'ummar ƙasar Isra'ilawan, wanda shehin malamin ya tofa albarkacinsa tare da addu'o'i na musamman da kuma fatan alkhairi ga jamhuriyar Iran ɗin. Ga dai shehin malamin, sai a yi sauraro lafiya.
Yaƙi ne akan musulmai. Isra'ila an shuka ta ne a wannan wajen, bayyanannen ajanda ne da ba wani mai hankalin da zai ɓuyan masa, domin yaƙi da addinin musulunci a matsayinsa na hazara. Saboda haka wai karka ɗauka wanda suke kaiwa Isra'ilan jiki suna nuna mata ƙawanta da abuta cikin al'ummar musulmi, karka ɗauka za su tsira ne. Hanya ɗaya za su bi su tsira, shine su fita daga addinin su tsaya a sunansa kawai. Yaƙin ba wai da makami kaɗai ake yi ba, da duk abin da ake da shi. Ma duk abin da suke da shi na technology suna amfani da shi wajen sai sun ga sun danne musulunci da musulmi. Kuma yanda na ga mutane an fi damuwa da ɗauko labarai, an kai hari nan, an kai hari nan. Wannan ba a ce kar kai murna in an kai hari abu, amma kar mu manta cewa duka waɗannan abubuwan Allah duk da yes, wato duka waɗannan abubuwan ba mamaki akwai propaganda da yawa a tattare da su, ba mamaki a duka ɓangarori, ba mamaki. So abin da ya fi muhimmanci shine ka taya al'umman musulmi addu'a, ka taya mutanen Iran addu'a a wannan halin da suke ciki, taya addu'a ga wanda suka rasa rayukansu, kuma Allah Ubangiji ya ba su nasara. Allah ya ba su nasara ta hanyar da ya sani. Allah ya karfafe su, ya taimake su, shine masanin yadda zai karfafe su ya taimake su. Amma yaƙi ba abin su ba ne, fitina ne. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khasatan. Ba ƙaramin abu ba ne. Allah Ubangiji ya kare mu, Allah ya ɗauke mana wannan fitinan, kuma Allah subhanahu wataala ya sa dalili ne na fara karyewan wannan tsarin na zalunci da aka gina duniya a kai. Allah mai iko ne. Duk yadda muke ganin ƙarfinsu a zahiri, su ba komai ba ne an jingina su da ƙarfin Allah subhanahu wataala, a gefen ƙarfin Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala mai iko ne ya karya su ta inda ba a zato.
Dama kuma Allah subhanahu wataala ya fi yin mabayi ta inda ba su zato, dan da kullum ta inda suke zato ake da sai su ɗauka sashin dabaran su. To Allah subhanahu wataala mai iko ne ya karya su, Allah subhanahu wataala mai iko ne ya wato gama su da junansu, ya halakar da su, mu kuma ya fitar da mu daga cikinsu a muna masu tsira. Allah Ubangiji ya yi mana wannan. Kuma dai gwargwado cikin labaran da muke gani, akwai alaman ƙasashen musuluncin a zahiri, akwai alaman ƙasashen musulmin, dan ƙasashen musulunci sun yi karanci, akwai su suna da karanci, to ƙasashen musulmi akwai alaman ɗan shaja'a ɗan kaɗan daga wajensu, komin ƙanƙantansa dai Allah ya ƙara yawai. Dukkan alamu Allah subhanahu wataala ya sa ya taimaki ƙasan jamhuriyar musulunci ta Iran da ta yi wa wato American da ƙawayenta ba zato, abin da suka zace ta sun same ta fiye da haka a cikin shiri. To amma duk ba wannan tahlilat ɗin da ni ban da ma'alan da zan yi shi ne a gabanmu ba. Abin da yake gabanmu shine addu'a, addu'a, tsananta addu'a, kar mu ɗauki wannan abin ƙaramin abu. Kuma wallahi wallahi ni da kai ba mu nesa da wannan yaƙin da ake wa Iran. In kana ganin kaman kana nan kana zaune lafiya, wallahi ba mu nesa.
To wannan kenan. Masu sauraro, muhimmin tsokacin shehin malamin Sheikh Profesa Ahmad Maqari kenan muka kawo muku kan yaƙin Iran da ƙasar Isra'ilawan, inda ya kira da a ci gaba da addu'o'i na musamman domin samun nasarar Iran da kuma karya tsarin kama karya na Yahudawa, wanda muka sani dai a halin yanzu Yahudawan suke juya dukkan al'amura, suke yin abin da suke so a lokacin da suke so, kamar yadda suke ta ƙoƙarin ƙarar da ƙasar Falastinawa tare da jagorancin ƙasar Amurka. Amma a yanzu haka dai sun taɓo jamhuriyar musulunci ta ƙasar Iran, wanda ake ta faman musu ɗauki ba daɗi, ruwan rokoki da jiragen yaƙi marasa matuƙa suke ta afkawa a ƙasar Isra'ilawan a babban birnin su na Tel Aviv, wanda muke fata Allah ya ƙara karya Yahudawan da Yahudancinsu. Wannan yaƙi ne da addinin musulunci kamar yadda Profesa Makarin ya bayyana. A don haka ya kamata al'umma mu tashi tsaye domin marawa da addu'a da kuma goyon baya zuwa ga jamhuriyar Iran ɗin ta musulunci. To Ilahu Jalla mai duka ya ƙara dafawa ya kuma taimaki wannan tsari na Iran ɗin, ya kuma tabbatar mana da ci gaba mai ɗorewa, ya kuma ɗora kan musulunci a kan dukkan wasu Yahudawa da kafirai, ya tabbatar da daga-daganmu a kan turba madaidaiciya, ya kuma kare kafirai da kafirci, ya taimaki jamhuriyar Iran ta musulunci. Ilahu Jalla mai duka, kai muke roƙo ka iya mana ba don halinmu ba. Masu sauraro, za mu so mu ji kwamen ɗinku, tsokacin ku cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Da wannan za mu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.